Wato cece kucen da ayar dokan nan mai lamba 12 ta cikin wato kundin da aka wallafa na ƙarshen muhawarar ƙasa da aka yi a kwanakin baya, wacce ta kawo gyaran zama ga sabuwar tahiyar ƙasar mu Nijar, a cikin wato ƙoƙarin da muke yi na gina Nijar sabuwa da kuma tabbatar mata da cikakken 'yanci. Wannan ayar doka mai lamba 12 da take bayani akan harsunan mu na gida da kuma harshen ƙasa, akan ta ne jama'a da dama a nan cikin ƙasa da ƙasashen ƙetare, a fadodi da wurare daban-daban aka sha canza yawu da kuma cece kuce a kanta. Menene dalilin wannan cece kuce? Menene wannan ayar dokar ta kumsa? Wannan shine fashin bakin da muke so mu yi tare da minista a yau ɗin nan. Da farko minista, tambaya ita ce, wannan ayar dokar muna so ku yi muna bayani akan ta dalla-dalla, dami-dami a cikin wannan ayar dokan, kuma menene yasa jama'a da dama suka mai da hankali a kanta har aka yi ta wato saɓanin ra'ayi akai a cikin kwanakin nan da muke.
Ga abun da ayar doka ta ce.
Na'am.
Ta 12. Ta ce a Niger, aya 12, harsuna a Niger.
Harsunan gida haka.
Harsunan Niger, Niger. Harsunan Niger.
Na'am.
Akwai Larabci. Akwai Buduma. Akwai Hillanci. Akwai Gurmanci.
Na'am.
Akwai Hausa. Akwai Barbanci. Akwai Tagdal. Akwai Abzinanci ko Buzanci ake cewa ko?
Buzanci.
Buzanci ake cewa ko? Akwai Tasawak. Akwai harshen Tubu. Akwai Zarmanci da Sauranci. Kinan sun tashi.
Guda 11 ke.
Harsuna guda 11.
Na'am. Su ne na Nijar.
Su ne na Nijar.
Haka.
Harsunan Nijar kenan.
Na'am. Haka dokar.
Nijar ƙasa ce ko?
Na'am.
Kenan duk harshen ƙasar Nijar ce. 11 ga.
Duka na Nijar ne.
Duka harsunan Nijar ne.
Na'am.
Kaga Nijar ko? Ba a ce harsunan wani gehen Nijar ba. A'a, harsunan Nijar gaba ɗaya. Nijar.
Na'am.
Duk harshen da ka ɗauka, harshen Nijar ce.
Na'am.
Abu na farko kenan.
Darajar su ɗaya kenan.
To tun da dai an gayi an ce duk wanda aka zana, an zana su tare. Ai ba a keɓe wata harshe ba, aka ce a'a, wanga daban take. Ko ba haka ba?
Haka ne.
To, shahi na biyu, aka ce harshen ƙasa, langue nationale a turanci. Ka san matsala abu shine abu na Faransanci a maida ta bisa kan Hausa ko harsunanmu.
In aka ce za a fassara shi.
In za a ce a fassara shi.
Tarjama shi haka.
Eh, ba nan ne mutane su kewaye kewaye.
nan na mutane ke
Dama suna da aniya.
Na'am.
Amma a gaskiya Allah haka aka ce. To sai aka ce harshe ta ƙasa ita ce Hausa. To abin da ke so ka lura.
Na'am.
Da aka zana harsuna 11 na Nijar, an ce akwai Larabci, an ce akwai Buzanci, an ce akwai Hausa, an ce akwai Zabarmanci. Ko? Kenan cikin harsunan nan ba a keɓe Hausa ba, aka ce Hausa ba harshen Nijar ba ne ba. Ba a ba Hausa ba wata mukami wani ta yi harshen Nijar. Sai da aka fara aka ce harshen Nijar Ga su.
ga su. Na'am.
Aka zana Hausa, yayin da aka zana Zarmanci, yayin da aka zana Hillanci, yayin da aka zana Buzanci.
Da sauransu.
Da sauransu. Duka an zana su. Kenan waje ɗaya aka aje su. Amma aka ce kaka, sai mu keɓi wata harshe za ta zama magama.
Wadda za ta kawo haɗi, inda mutane za su haɗu a
Inda mutane za su haɗuwa. Shi ma kenan ba.
Na'am.
Mutane za su haɗuwa bisa kan Hausa. Saboda Allah, Malam Bizo, ina da yin hakan ga.
Na'am.
Tunda an ce ga harshen Niger, an zana duk harsunan Niger. Kuma aka ƙara aka ce ga harshe dan wanda za a yi magama. Za a haɗuwa bisa kan.
Na'am.
Yau ka a wannan ai 'yan Niger sun yi Hausa ko?
Sosai kuwa.
Sun yi Zarmanci.
Sosai.
Sun yi Gurmanci.
Ƙwarai.
Akwai ɗan Niger da ba Bagurme ya iya Gurmanci.
Sosai.
Akwai ɗan Niger da Bagurme ne ya iya Hausa, ya iya Zarmanci, ya iya Hillanci.
Sosai kuwa.
Yana gudu mi Niger muna zaman lahiya lau. Harshe abun ƙaruwa ne.
Ƙwarai.
In ka yi harshen wani, to ina ji ka nemi mutunci da shi.
Ƙwarai.
Ko ba zai kware ka ba.
Ƙwarai kuwa.
Tunda ka yi harshen shi.
Ka yi harshen shi ba.
To wannan duka shi a harshe. Shahi na uku aka ce harsunan aikin a Niger su ne Ingilisanci da Faransanci.
Waɗanda aka aiki da su a ma'aikatun Na'am.
A ma'aikatun gwamnati. Su ne Ingilisanci da Faransanci.
Na'am.
Mu keɓe su.
Mu maida gehe.
Na'am.
Saboda ba su suka kawo cece-kuce ba.
Eh, haka.
Abu ne kawo cece-kuce shine harshen Hausa. Waɗansu suke gani, kaka aka yi, aka ɗauki Hausa, in an yi hakan ga, an sa Hausa gaba, an maida waɗancan baya. Haba mutane. A'a, wasu ba tsaya nan ba. Sai suka fara, a Hausawa ma ne aka sa gaba.
To, suka maida abin.
Suka maida abun kabilanci.
Subhanallah.
Ka san mu ba 'yan siyasa ba ne ba. Eh, ni aiki na mushen lokal ne. Kenan duk abun da ya kamata a yi magana bisan shi, a wayar da kai, mutane su gane, za mu maganan shi.
Na'am. Na'am. Insha Allah.
Saboda mun yi imani da duk abun da ba gaskiya ba, gaskiya ta fita.
Sosai kuwa.
Ko masu kallo da sauraron mu, hankali gare su.
Kwarai.
Sun san wa awa, wa yi mi. Duka sun sani, 'yan Nijar sun sani.
Na'am.
To, magana ga, magana harsuna ne ake nan gai. Sai aka wayi gari, mutane dan neman tadda zamne tsaye, dan neman fitina, sai suka lonkasa abun, su kawo zancen kabilanci a ciki. Har neman cewa an sa wan gaba, an sa wan gaba.
Bai kamata ba.
Alhaji Bizo.
Na'am.
Zan gaya maka abu guda. Mutane, da Allah da Annabi, a nemi sulhu, a yi sulhu, a kwantar da hankali.
Kwarai.
Niger tamu ce, ta mu dukan mu ce. Abu da bai kai bai kawo ba, kai ta damu na hankali, kai kawo na fitina.
Na'am. Insha Allah.
In kana dibe 'yan Niger, musamman maikwanta, ka dibe su da idon rahama.
Sosai, wannan shine daidai.
Ka musu fatan su yi aiki bisa kan gaskiya.
Kwarai.
Kuma abun da faru a Niger shekarun ga biyu da aka wuce, tun da soja suka dawo iko, ya gwada mana duk abun da suke nan gai, suna yi ne dan ƙasa.
Sosai.
Suna yi da 'yan ƙasa. Shugaban ƙasa ya ce laabu sanni no, zancen ƙasa ne, haala leydi no.
Kwarai.
Dan ƙasa ake yi.
Kwarai.
Kenan in ka dibi abu, mi suke nufi? Bari mu yi magana. Eh, tun tsakanin mu ne, mu duka 'yan Nijar ne, kuma harshen mu ne, kowa na shi.
Kwarai.
Abun da suke zato, subhanallah. Mutane, akwai wasu mutane, Alhaji Bizo.
Na'am.
Wallahi in ba tsoron Allah ba, in ba tsoron Allah ba, wallahi in ba baka so ka yi mummunan magana ba, da ka samu ya gaya musu. Saboda abun su ya gai ba daidai ba ne ba.
Ya wuce ɗauka hankali, ya wuce hankalin mutum.
Yi wasu maganganu mai hankali na gai shi, ɗan Nijar na gai shi. Wani shi sai ya tashi, abun da ke ga hankalin shi, ya ni shike shi cikin ran shi, ya aza kowa haka yake.
Na'am.
Abun da ke a zuciyan shi, dauɗa da ke a zuciyan shi.
Dibin shi ke kowa ya lalace haka.
Kowa haka yake gani shi.
Bai kan.
Kowa yake kallon shi, haka yake kallon shi.
Na'am, na'am.
Abun da suke zato shi ne a gwamnati da CNSP an zo an yi babban muhawara ta Hausawa. Eh, bari a gaya maka. Su suka tashi, suka donƙwala Hausa.
Suka ce zan harshen ƙasa.
Suka ce ya zama harshen ƙasa.
A nuhin su Hausa ne kawai suka yi.
To ina magana take? A ganin ina magana take? Ina aka nufa? To zan tambaye ka. Alhaji Bizo, ina gani ai kai Bare ne ko?
Kwarai.
Kai Bahaushe ne? Asalin ka ai ba Hausa ba ne.
Asali ba Bahaushe ba.
To me ke magana ba Hausa ke magana ba?
Kwarai.
To bari mu ƙara magana. Shugaban ƙasa zai gafarce ni. Ka san shugaban ƙasa? Suna shugaban ƙasa su Bahaushe ne? Bari mu ga wata ba Kurfai ne ko?
Ba Kurfai.
To, ka san tarihin Kurfai? Hausawa ne? A mai da hankali. A nemi tarihi.
Kwarai.
A nemi tarihi.
Haka ne.
A bar magana don son rai. Duk waɗanda ke zamne a tabalin CNSP da gwamnati, Hausawa ne. Wani wasu maganganu ban ma son muna yin su.
Sosai.
Saboda ba maganganun kirki ba ne ba. Amma su su kawo mu a nan. Saboda haka nan za mu maganan fasa baki, mu gai duk abun da ya kamata. Abun da suke nihin nan, suke lullubewa, za mu hudda zane, mu je can ƙasa da su, mu gwada musu da duk abu suke nufi ƙarya ne. Kun bai kama hankali, ba gaskiya ba ne ba.
Haka.
Za mu zo duk mu taru, mu tsaya mu ce a'a, za mu sa Hausawa gaba ko za mu sa Hausa gaba. Dan kawai a'a, mu duka Hausawa ne.
Ai, mai girma minista, kuma ai gashi Hausa kuka, amma kuma ba Bahaushen ba ne.
Har gobe. Yoyi na koyi Hausa. Dole ne In kana Niger, ka koyi harsuna 'yan Niger.
Na'am. Ƙwarai.
In kana ɗan Niger, dole ne mu koyi harsunan mu. Idan ina samu a ce na iya duka 11 nan, duka a ce na iya su.
Alhamdulillah.
Amma ina ta ƙoƙari, yalla zuwa gaba na samu wanda ƙara
A ƙara wani insha Allah. Haka ne.
To abun da ya kamata mutane su gane, babu ko ɗaya a zuciyar mutane a niyya ta cewa za a sa wata harshe
ta mallaki waɗancan halusuna.
ta mallaki Waɗansu harsuna, ko a sa wata ƙabila, batta yiwa a Niger.
Ba shi ba.
Duk mai hankali ya san batta yiwa. Yau ka aza mutane ba su da hankali? Waɗanda suka rubuta ba masu hankali ba, ba 'yan Niger ba ne ba?
Na'am.
Su an CNSP duk Hausawa ne? Ba masu hankali a cikinsu? In ka diba ma yalla Hausawa ne ba su da yawa.
A ciki ko?
Yau malam, kai lissafi gani. Mutane kawai suna maganganu, suna ra'ayi, ka tashi ka kama magana ta banza, baka san kan gado ba. To bari a gayi kaga aka yi. Masu zancen kabilanci, kabila, ai akwai aya ta 13.
Cikin shi wannan kundi.
Cikin wannan kundin tsari.
Na'am.
Aya ta 13 ta ce duk 'yan Niger daidai suke. Duk ɗan Niger bai ɗan Niger ba. Yau saboda mi za ka ɗaukan magana harshe, ka yi fashin baki na son rai, ka gudi a aya ta 12 ta ce haka, za ta ba wata kabila ko wata harshe inci ta mallake wa'ansu, amma aya ta 13 wanda take ce maka ƙarara, a'a, ba haka ba ne ba, duk 'yan Niger ɗaya suke.
ta ce haka, Ba wanda ya wani.
Ba wanda ya wani. Sai ka bar wannan, sai ka nemo inda za ka she ka fashin bakinka na ranka, na son ranka, dan ka tada zamne tsaye, ka mutane fitina banza, fitina wofi.
Mugun nuhi kenan.
Mugun nuhi. Har abada shugaban ƙasa Niger, Président Tiani bai shiga mugun nuhi ga Niger, ga Niger. Akwai mutum da ke nema a zamna lahiya, mu ci gaba, mai iko ne. Hatta mai iko yanzu.
Ƙwarai.
Saboda ya san me yayi. Ya san me yayi.
Ƙwarai, ya faɗa ce aljanu ya mara da yawa.
Ya, aljanu guda? Ai ba su karewa.
Ce ma yuka ma wasu zama.
Eh.
Na'am.
Ba mari kaɗai ba. Ina ji ko yuka an caka musu.
Ƙwarai.
To cikin wannan lamari zai tashi. Tunda dai ya yi hoda da, an yi hoda da Turawa, an ce ba a yarda ba. Ya tashi takanas da wani aka hoda. Ba da 'yan Niger ba ne ba. Inda 'yan Niger an samu mutane sun raba kanu, da muna aikin ga?
Ba shi ba.
Ai tare aka wannan sabo. Kenan shi na gudi in ba tare ake ba, babu da ƙarfi na wani abu. Amma kaga Turawan ga, kai Turawan Faransa fa, wallahi mutane su kiyaye kansu. Duk wani kucece mu ce, su ne ke koma baya.
Suna izo.
Suna izo wa'ansu. Akwai mutane da hakikanin gaskiya Allah rashin sani ne. Sai ga mutum ya tashi ya samu waga internet, yanar gizo-gizo. Ya tashi internet, ya je ya magana, groupe de famille, groupe na mi, yana kawai maganganu da ba su da duk wata albarka.
Na'am.
Wani can sai ya yi shi. Bai san kan gado ba.
Hankalin shi ya tashi.
Hankalin shi ya tashi. A kawo rudancin ƙasa. Shi ma sai ya kama magana. Mutumin ga da yake yi hakan ga, shi ba abun ga ba ne ba. Ba da gangan ba ne ba, ba neman fitina ba ne ba. An gaya mishi abu.
Ya sosa mai zuciya.
Ya sosa mai zuciya.
Na'am.
Daidai ne. Amma shi yasa yau muka ce mu zo mu yi magana ga a gane me ake ciki.
Na'am. To yanzu mai girma minista, a daidai wannan gabar, kun yi fashin baki abin da ke cikin wannan doka duka, ga yadda tsarin ya taho. To amma muna so mu ji kamar shi zaɓen Hausa ta zamanto harshen ƙasa, akan waɗanne dalilai na aka yi wannan zaɓen?
To, Alhaji Bizo, ya nike cewa ne, duk in ka ga ayar doka, ka tambaya kaka aka yi. Na farko dai abin da kamata a gane, 'yan Niger, ranar 26 ga watan Yuli, shekara 2023, sojawan Niger sun karɓi milki.
Yuli. Na'am.
Bayan wannan, muka tashi gwagwarmaya. Kowa ga abin da ya faru. Muna nan zamne. Milki da aka ƙwace fa a nan Niger fa. Ba fa Faransa aka ƙwace milki ba. Kuma ba CEDEAO aka karɓi milki ba. Nan Niger ne, tsakanin mu 'yan Niger.
Tsakanin mu ne 'yan ƙasa.
Kuma an saba yi fa. Ba daidai ba daidai
ba. Wannan ba shi ne na farko ba, kowa ya sani.
Akwai wanda aka hallaka shugaban ƙasa.
Eh. Shugaba Bare ba shi.
Shugaba Bare.
Kashe shi aka yi ma kawai gaba
ɗaya. To, abun me aka gani? 'Yan Niger ba sun ɗauki hankuri ba.
Aka yi, aka ci gaba ba. Amma wanga da aka karɓi mulkin ga, takanas, kwatsam, CEDEAO sai ta tashi.
Alhali ko kuje ba a kashe ba ciki.
Kuje? Ba kashewa ba. Ko rauni kuje bai samu ba.
Na'am.
Ba kashe, rauni ma kuje bai samu ba. CEDEAO ta tashi. Ta ce a'a, mun shirya yaƙi. Yaƙi za mu. Kuma suka zo yaƙi. Ka san akwai kace a zan zo yaƙi, kuma zan shirya, a'a, suka zo yaƙi don su yaƙi Niger. Su halaka 'yan Niger, su roshe ƙasanmu.
Na'am.
Saboda wa? Saboda Turawan Faransa suna ce ku je. Ku shiga gaba. Mu ne masu ƙarfi, mu ne baya.
Muna bayan ku.
Muna bayan ku ƙwarai kuwa. Da kun fara mu za mu ida.
Na'am.
Tunda suna nan Niger da akwai sun kama wuri sun zazzamna ko ina. Kenan ko masu ƙarfi ne. CEDEAO su kawai amsan Shata ne kawai.
shata.
Na'am. Fara ne za su yi. Bayan Allah ba su ma san kan gadon abu ba.
Na'am.
An shirya suka ce a ku je ku ce ba ku yarda ba. In kun ce ba ku yarda ba, mu masu ƙarfi mun zo. Mu yi abin da ya kamata. Ai aka fara. Ai aka kwashe.
Kowa ya gani ai abin da
Da yardan Allah, 'yan Nijar suka tashi.
Na'am.
Suna sallah. Suka huto.
Ana zanga-zanga.
Ana zanga-zanga. 'Yan Nijar suka tar da ƙayar baya.
Na'am.
Suka ɗarma ɗamaran yaƙi. Mu ma muka shiga yaƙi. Ina suke? Sun tafi ko?
Ƙwarai.
An tuƙe su.
Sosai kuwa.
'Yan Nijar, sojojin Nijar, da shugabannin Nijar, da talakan Nijar, da 'yan Nijar duka suka zama maɗaurinki ɗaya.
tsintsiya
Aka turi ƙeya masu ƙarfi sun tafi. Har abadan, da yardan Allah kuma ba za su dawowa ba.
Insha Allah.
Insha Allah, bi iznillahi ta'ala. Ba Faransa kaɗai ba. Amerika ma, ka san yau in ka tambaya ka ce mai gari, ai kan sai Bamamurke ko? Su ma suna nan da sun kama wuri sun zamna.
Na'am.
Aka ce musu assalamu alaikum, ku fita.
Kuma ku tai.
A watan Disamba shekara 2023, 'yan Faransa sun tafi. Bayan shi, a watan September 2024, 16, su ma Amurka aka ce musu assalamu alaikum.
Suka tai.
Ai ka san ba abun da mu gani ba. A nan Niger aka washi gari, jakadan ƙasan Faransa.
Na'am.
Ma'ikonta da 'yan ƙasar Niger suka ce ba sa buƙatan ganin shi a nan Niger. Ya tattara nashi da yashi.
Ya bar ƙasa.
Ya bar ƙasar ya kama hanya. Amma saboda mai ƙarfi ne, ya ce a'a, ba zai tafi ba. Na yana nan. To shi ma aka yi da shi.
Shi ma an tilasta shi, ba a ta sake shi ba.
Ƙwarai kuwa. A ya tafi ko?
Ƙwarai.
To abun da ya sa muka samu rinjaye, muka samu nasara. Dan 'yan Niger sun zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya.
An haɗa kai sosai.
'Yan Niger sun haɗa kai. Bayan wannan, muka ce a mun haɗa da Faransa. 'Yan Niger sun yi haɗa da Faransa. Ba son rai na wanga ko wanga ne ba. 'Yan Niger suka ce ya isa. Tunda wanda ya yi niyya zai zo ya kawo maka yaƙi, wanda ya ɗarma ɗamarar yaƙi zai halaka ka, zai rushe ƙasarka. To ba abin da ya maka da shi.
Babu.
Mun raba kaya. Ala tilas.
Takai.
Saboda in shi na nan a kwana a tashi sai ya ka fitina kuma sai ya rushe ƙasar nan.
Haka ne.
Arzikin ƙasa suka mamaye, aka ce su saki, su fita. To arzikin nan suna son shi yau, suna son shi gobe.
Sosai.
To ba su sake arzikin ƙasa in ba an tilasta musu ba. Kuma akwai haushin baƙin ciki da baƙa aniya gare su, saboda an ƙwace abin nan.
Na'am.
A yau da kullum ma ba su canza fa. Kuma a bar gani an sun tafi, a'a.
Suna nan laɓe.
Muguntarsu ta yawa sun tafi. Muguntarsu ta yawa suka tafi. Saboda in suna nan, duk muguntar suka yi, sojojinmu da 'yan ƙasarmu za su je su iske su. Kina suna tsoro. Amma yanzu tunda sun fita, duk muguntar da suke so, suna nan suna shirin shi, suna nan suna jarraba shi. Allah ne ke ba mu nasara, kuma Allah ke tsara ƙasar ga. Ƙasar ga Allah ya tsare ta.
Amin ya
In ba hakan da yanzu sun samu da suka samu.
Ƙwarai.
To tun da mun raba kaya da su, mun yi tir da Allah wadan da halin su.
Na'am.
Sai muka komo muka ce a'a, akwai abubuwa da suka shifka a ƙasan nan. In ba mu tone su ba, in ba mu kwance su ba, to a kwana a tashi sai sun dawo.
Haka ne.
Kuma sai sun muna ɓanna.
Duk abu da su shibka na ɓanna, na gudun mu nasu ne. Nan ta kai fa. Yau wanda ya ce bai ta Niger, saboda me ya ce? Dan Niger nashi ne ma.
Ƙwarai.
Shi ne Niger.
Shi haka yake gani.
Eh, haka yake gani mana. Ba shi kadai ba fa. Shugaban nasu ma haka shi gani. Akwai mutane da yawa a Faransa da ke gani baƙar fata da kallon mutanen banza. Ba su da mutunci, ba su yauci, ba su kai ba. Dabbobi ne kai. Kenan nasu ne. Shi haka yake gani. Shi yasa bai tafi ba.
Na'am.
To mutanen ga har abada ba za su canza ra'ayi ba, sai mun sa tilas su canza Yo, ƙwarai ba.
ra'ayi. Sai sun ga uwar bari kenan.
Uwar bari za su gani su bari. In ba haka nan ba, ai ba za su bari ba.
Haka ne.
Sun shibka mugunta, sun shibka abubuwa da suke riƙe da su shekara 1000, in ba a kwance su ba, in ba a tone su ba.
Ana nan gidan jiya.
Ana nan gidan jiya. To shine na farko shine mi? Harshen su. Faransanci. Sai ga malam a nan Niger, mutum shi na ƙwambo. Shi Faransanci ya iya.
Ya iya Turanci.
Ya iya Turanci ƙwarai kwa. Sai ma a washe gari, iyan shi ma bai musu Hausa ko Zabarmanci ko Fillanci ko abun ga. Iyan shi ma Faransanci yake musu.
Yana ganin wayewa ce.
Wayewa ce. Turancewa ce.
Allah wadan Allah wadan naka ya lalace.
gani ido. Haka.
Raƙumin gida
da na daji ko? To haka suke yi. Sun san in dai akwai harshen su nan, an ba harshen su mukami da daraja wanda a can gari su ma bai da.
Wallahi.
To akwan 1000, a shekarar 1000, insha Allah ba ta ƙare ba. To sai muka tashi, mu 'yan Nijar duka, shugabanninmu suka ce a'a, a tono, a kwanci, shi ma a maida gehe. Ka san akwai OIF, Organisation Internationale de la Francophonie.
Ƙasashen renon Faransa dai.
Yawwa, wanda aka gama da harshen Faransanci.
da suka yi
Waɗanda suke da Faransanci.
magana da harshen
Ko suna buƙatar harshen Faransanci, duk akwai wannan.
Akwai su ciki.
Akwai su ciki.
Na'am.
A nan Nijar aka wannan.
Lokacin Diori haka ne.
Lokacin Diori. 20 mars. 20 Ga watan Maris, shekara 1970.
ga watan Maris. Da 70.
20 mars 1970.
Haka ne.
Aka kafa ta, Francophonie ga. Dan a ba harshen su daraja da mutunci.
Na Faranshi ɗin.
Kuma bisan shi suka dogara, shine sai su je can Nations Unies su zamna.
Su yi magana da sunanmu.
Eh mana. To, ba harshen su ba ne ba, ba su a gaba ba, su ne masu ƙarfi ko? To, ɗauki da alal misali a ce yau duk mutanen ga sun bar harshen su, sai kaka.
Shikenan.
Yau za su zanna su ce su ƙasashe sun kai 50, sun kai 60, sun kai 70, duk Faransanci suka sa gaba, Faransanci suke yi, shi yasa mu masu ƙarfi ne, dole a yi da mu.
Kenan wani salon yaƙi ma ne wurin nan.
Salon yaƙi ne mana. Ba yaƙi suka shiga ba?
Ƙwarai kuwa.
Suna yaƙi da mu ko? Yo, mi zai hana mu yaƙi da su?
Haka ne.
Shi yasa AES, AES dukanmu muka tashi.
Mali, Burkina da
Mali, Niger, Burkina. Muka ce mun fita.
Da cikin ƙungiyar.
Yau ba shi kenan ba. Mun fita. Da muka fita, sai kaka.
Kenan yanzu harshen Faranshi ma, shi ma sai a yi watsi da shi.
Yau sai a maida ta daraja harshe ta ƙetare.
Ta kai.
Ka saurari, Alhaji Bizo. Ba mu taɓa ce ba kan kowa ya koyi harshen ƙetare. A'a. Ai ilimi ne.
Koyon harshen wani ilimi ne.
Eh. Kuma addininmu da aƙidanmu da mutuncinmu da ɗabi'anmu tana gwada muna mu je mu nemi ilimi.
Ƙwarai.
To kenan duk wanda iya Faransanci ko Ingilansanci ko maganan China ko iri-irensu, ai ilimi ne ya samu. Kenan abun karuwa ne.
Ƙwarai.
Gare shi, yalla ma a ƙasa. Saboda gobe in mun je muna magana da su.
In sun ga ya iya, Eh, ku taho mana da shi wani ya iya magana su.
wani muna ji. Eh, duk wanda ya muna ji.
Ƙwarai kuwa.
To kaga abu. Dole ne kenan a koya.
Haka ne.
Dole ne a nemi ilimi. Amma ita harshen Faransanci a Niger ba wai dan ilimi kaɗai ba ne ba. A'a, harshen mallaka ce. Shi yasa muka ce a kwance. Shi yasa shugaban ƙasa na Niger da duk shugabannin AES suka ce a'a, a tsaya, mu fita.
Saboda da wannan harshe suke malkan mu.
Suke mallakan mu ba.
Da wannan harshe suke kawo kucece muce tsakanin mu.
Na'am.
Sai ga duk wani manakisa da munafici sai su je bisa ka RFI ana gai, ana muzurai. Saboda sun san mutane akwai masu shi.
Kwarai, tsakanin ƙarya da gaskiya ai ta Ai ta buga.
Yau wai sani. Ai ta buga.
Na'am.
Sai wani can shi ma mai saurare ɗauka ce, a na ji a RFI an gai. Allah lazimin Allah, akwai mutum a garin ga. Ko aya Qur'ani karanta mishi ba zai kama ba a kaka mishi abin da RFI ya gai.
Kwarai, akwai su da yawa.
To RFI aikin me suke yi? Aikin Faransa suke yi.
Suke gurɓata mana hankali sosai.
To shi yasa aka ce a kwance.
Na'am.
Ba Faransanci za a ce kan ɗan Nijar kowa ya yi magana Faransanci. Cewa aka yi waɗannan harshen Faransanci a maida ta harshen ƙetare, a ba ta darajar harshen ƙetare, yayin da aka ba duk maganganun harshen ƙetare daraja. Haka ya kamata. In mun yi haka nan, me ya saura? Sai mu nemi harshen mu ko? Tunda ba ma so nasu.
Cikin namu dai da annan sai mu nemo wani.
To saboda Allah da Annabi, kace bakka so na wanci, bai maka. Ka san na mallaka ne, ka san na kucece muce ne, ka san na fitina ne. To ba sai ka nemo wani naka ba?
Haka ne, an ce ba ka raba mutum da takobi ba ka bashi sanda ba.
Yawwa.
In ji Bahaushe.
To yawwa. To mun raba su ba takobi ba. Komi ma da ka sani.
Na'am.
Mun raba su. Ko mu sai muka ɗauki makamanmu. Dole mu nemi harshen mu.
Na'am.
To Alhaji Bizo, ka diba gani inda muke a yau. In aka ce a nemi harshe waɗanda ɗan Nijar a kan lokacin takaitacce, Ƙaramin lokaci.
cikin ƙaramin lokaci.
Duk 'yan Nijar za su koyi harshen ga.
Na'am.
Duk 'yan Nijar za su koya. Kuma in ana so a yi wani aiki a cikin wannan karantarsuwa, aikin karantarsuwa A cikin harshen nan.
a cikin harshen.
Wani ya yi sauƙi?
Mafi yawan 'yan Nijar za su.
Mafi yawa 'yan Nijar sun yi harshen nan. Wani sauƙi gare mu?
Ba wani bincike, Hausa dai ne.
A ba gaya mini ko da kai ba Bahaushe ba ne, gaya mini.
Hausa dai ba sai an yi bincike ba. Saboda ta yaɗu ko ina a cikin ƙasa.
Saboda haka Alhaji Bizo.
Na'am.
In muna neman harshe, dole za mu ɗauka Hausa ko?
Haka ne.
Saboda a takaitacce, in ma ka ƙayyade abun da karamci, Cikin an takura.
cikin an takura shi dai ba.
Cikin an takura ma.
Na'am.
A yau Niger, 'yan Niger kashi 90, 70, 60, 60, 75.
Zuwa 70. Har
Zuwa ma 80 sun iya Hausa.
Haka ne.
Duk abu da ya sa a ƙasar nan ba a ci gaba, saboda an zo an sa shiri da ke kawo muna ɓata lokaci. Ka ɗauki Faransanci.
Na'am.
Sun yi kwana shekaru nawa suna yi, suna koyo?
Fiye da 60.
To mutane 'yan Nijar nawa suka yi Faransanci?
Yalla kashi 10 ko 15.
Ba ta wuce haka nan. A ƙara musu ba, a ce 20 sun iya. Kenan in kana so kuma ka bunƙasa da ilimi, sai ka karantar sa mutum cikin harshen da yake ji. Tunda dai ilimi dai cikin harshe ake karantar shi ko?
Kwarai.
To ana nan yi ta Faransanci, ana ta koya mutane, ana ta zuba.
Abin ya gagara.
Yau ya gagara ba saboda ba su iya ba. Me ake yi? Sai an koya muku Faransanci, sai a baku ilimi. Saboda koyon Faransanci ma ya zama ilimi daban. Magana ce fa, harshe ne fa. Sai an koya muku harshen nan, sai ku shiga.
Sannan a koma neman ilimi daban.
In ka zamna a Faransa, za ka gani muna in mun shiga boko, bokon Faransanci, da CI ake fara. Ko? Can ƙasar su ba su da CI. CI ita ce cours d'initiation.
Inda za a fara koya harshen.
maka. Eh, za a fara koya maka Harshen. Su ce ba su da shi saboda duk sun iya harshen su ne.
Na'am.
Yo, ba tasu bace ba.
Kwarai.
Kenan da CP suke fara.
Kawai da ilimin ma za a fara.
Yo, kana gani abun? Da ilimi ake fara. Saboda su harshen su ne. Kenan in ka zo primary school, munan sai ka kwan shekara 6.
Kana koyon Horon shi.
Eh. Saboda ilimi da komi da komi lokaci na zuwa aje da gurguje. To su shekara 5 suke yi. Kaga masu wayo ko? To inda an ce yau Hausa ko Zarmanci ko Buzanci harshe na Niger ne, waɗanda 'yan Niger ke magana, ake koya musu, cikinta ake koyon ilimi ciki.
Ai mu ma da ba mu CI ko?
A ina?
Sai mu fara da CP.
Abin da ka taso tun da gida kana ta yi kullum.
To tun da kuma mun yi su ilimi, sai mu fara ba daga CE1 gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
Eh, haka ne mana. Tun da in ka ɗauki ya ne mutane ke tashi a ƙasashenmu suna ƙoƙari cikin lokaci kaɗan su koyi Faransanci ko su yi ilimi cikin Faransanci. To mutanen nan ina ji ai ba ilimi kaɗan gare su ba.
Ƙwarai.
Inda da harshen suka fara.
Akwai basira.
Akwai basira gare su. Da cikin harshe suka fara, ai da su yi nisa. Da ba su CI ba CP, da CE1 suke fara. Allah ya To shi yasa aka ce a nemo.
Ƙwarai.
In ka nema ko wanda za ka nema? Saboda Allah da Annabi zan tambaya ka, Alhaji Bizo. In a yau Niger aka ce a nemo harshe waɗanda ke haɗa kanun 'yan Niger, waɗanda 'yan Niger suka yi magana a cikinta, yawanci 'yan Niger sun iya ta, saboda Allah da Annabi.
Da ka yi shi dai.
Ko ina kake a Niger, ko ina kake a Niger, wace harshe ce? Saboda Allah ta.
Tabbas Hausa dai za ta ɗauki wannan wurin.
Yauwa. Hausa za ta ɗauki wannan wuri ko?
Na'am.
To ina ji Alhaji Bizo, mutum gashi nan bai da baƙin ciki, bai da ɗaukan kai na koyon harshen Faransa. Faransawa suka zo suka gallaza ma 'yan Niger, waɗanda yau da gobe shina ganin kai mutumin banza ne, kai baƙar fata ne, kai dabba ne. Ba mu gani wannan mushkila ne ba, za mu koyi harshen su, mu yi mu'amala mu da harshen su, mu yi aiki da harshen su. Amma aka ce Alhaji Bizo, ka ɗauki Hausa, sai gani abun ya musguna maka a ranka. Mene wannan kuma?
Tura da wannan abin.
Mene wannan?
Lalle yana da alama a tambaya. Wani irin hali ne?
Wannan irin wanga halin ba halin kirki ba ne ba. Ba hali na gari ba ne ba.
Ƙwarai.
Alhaji Bizo, bari mu fashe kwai ake cewa ko?
A fasa kwai.
A fasa kwai ko? Mu je a ciki.
Na'am.
Saboda ka san ikon soja na ba ikon siyasa ba ne. Ban ta ce in kai hakan ga waɗanda za Ba a zaɓen ka wajen.
ba a zaɓen ka waje.
Allah shi na ganin kowa.
Na'am.
Allah ya san gaskiya. Mutane ke maganganun ga ba su san kan gadon abu ba. Amma abun suka sa a ransu, yayin da suke haka nan kowa shike.
Cikin jahilci ne suke wannan abin ko?
Akwai jahilci, akwai kuma dauɗan zuciya.
Na'am.
Akwai wannan mana, Malam Bizo. Haka ne. Akwai jahilci, akwai dauɗan zuciya. Kuma akwai mutane da ke baya Suna izowa.
suna izowa.
In kun yi hakan ga, ikon zai faɗi. In kun yi hakan ga, za a kora su, Turawa su dawo. Akwai duk wannan.
Haka ne.
Waɗansu kuma suna jira su ikon ne ya sha musu kai. Su ma da su suna so.
Ƙwarai.
Waɗansu kuma su ƙasan ma ce suke so. To me yasa hakan ga? In an shiga an fashe kwai, suna gani a yanda hankalinsu yake haka kowa shi.
Lalle ko lissafin su ya
Menene lissafin su? Bari a fasa kwai a je. Lissafin shine a can fadan shugaban ƙasa ko fadan gwamnati ko ban san ina CNSP ba. Duk an babban muhawara ta Hausawa.
Hausawa zalla.
Sun zamna. Sun tashi safe. Sun zamna. Sun ɗauki niyya su ɗora Hausa bisa kan kingin maganganu. Sun ɗauki niyya kuma su sa Hausawa bisa kan waɗancan mutane 'yan Nijar. Wannan lissafin su kenan. To zan tambaya ka, Malam Bizo. Shugaban ƙasa ai Bakurfai ne. Ka yi imani Kurfaya Hausawa ne?
Inda aka bi salsalar tarihi kai su ma dai.
Kenan wannan zancen su ba gaskiya ba ne ba. Na son rai ne.
Ƙwarai.
Na neman fitina ne. Da a ce sun zamna su yi lissafi, sun ga abubuwa na gari, sun kawo gyaran fuska mai kyau. Ai shugaban ƙasa yake shi na saurare. A kulli yaumin in aka kawo mishi abu na ci gaban ƙasa, na 'yan ƙasa ne, zancen ƙasa, laabu sanni, haala leydi, duk abun da ke amfanin ƙasa, in Allah ya yarda aka kawo mishi, da shi zai aiki. Amma ba su haka nawa. Sai ka je ka zamna kana maganganu na tadda zamna tsaye, na kawo fitina banza wuri. To shi ne suke nan gai. To muna roƙon Allah kan shi kawo fitina.
Kamar cikin su yalla ko da zancen jahilci, a tarihance ba su san irin yadda ma ake zaɓen harshe ya zan harshen ƙasa ba a duniya. Ai ƙasashe da dama a wurin da akwai inda ma har yaƙi aka yi dan a zamanar da.
Yo, bari mu ɗauki Faransa, tunda dai Faransa ce suke ƙamna, yawancin su duka Faransa ne suke ƙamna, kuma suna da alaƙa da Faransa.
Na'am.
Kaga aka yi harshen Faransanci ya zamna harshen 'yan Faransa. A in ka diba Faransa duka ba Faransanci suke yi ba. Kaga akwai Corse wanda ake ce ma Corse.
Wani harshe ne?
Harshe ne daban.
Na.
Akwai Basque, harshen su daban. Akwai Breton, harshen su daban. Akwai ma wanda suke ce ma wazaje Midi Pyrénées, su ma suna da harsunan su, sai su ce langue régionale.
Harsunan jihohi haka.
Harsunan jihohi.
Aka kiransu.
Aka kira su a Faransa. A yau ma akwai su. Firayim minista nasu wanda ke ci a yau ya iya harsunan nan. Ba Faransanci kaɗai iya ba, ya koya daga gidansu, ya iya. François Bayrou ya iya harsunan su.
To amma ya aka yi harshen Faransa shine mamaye duka?
Doka ce aka ɗauka.
Kamar irin wannan da aka yi na.
Kawai irin wannan da aka yi. Masu ikon Faransa a lokaci shekara 1539 suka huddo doka, suka ce a administration duka takardun da ake yi
aiki da su a gwamnatance.
A gwamnatance, hanyar shari'a musamman da Faransanci ake yi.
Na'am.
Haka nan sannu-sannu sai aka kawo yau ka tashi duk Faransawa suna harshen Faransa, amma ba su yarda nasu ba.
Ai, amma kuma kowa yana na gidansu.
Akwai wani ba su yarda nasu ba. Akwai su.
Na'am.
Haka aka yi. Wai ba abun ba ne ya zo ba a su duka a'a, ba haka ba ne ba. Da doka aka yi haka, aka kawo inda suke hakan. Kuma a yau ma ba duka ke magana Faransa, akwai waɗanda ba su.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.